Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Allah ya karɓi rasuwar wani ango tare da abokinsa a hanyar zuwa masallaci da za a ɗaura aure a ranar Asabar 14 ga watan Yuni na 2025 a jihar Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wani ango da ake shirin ɗaura aurensa a ranar Asabar 14 ga watan Yuni na 2025 ya gamu da ajalinsa a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ango mai suna Garba Mustapha ya rasu ne sakamakon hatsarin mota da ya rasa da shi a safiyar ranar Asabar ɗin a hanyar zuwa wurin ɗaura aure a garin Makama. Wani ɗan uwan marigayin, Shamsuddin, ne ya tabbatar da mutuwar angon a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce Garba, wadda ke shirin angon cewa da 'yan sa'o'i, ya gamu da hatsari tare da abokansa, kuma an tabbatar da cewa Allah ya karɓi ransu dukan biyu. Ɗan uwan nasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan Allah ya yi wa ɗan uwanmu Garba Mustapha rasuwa, shine wadda za a ɗaura aurensa yanzu a garin Magama Gumau. Ya rasu ne sakamakon haɗarin mota da ya rasa da shi da abokansa tsakanin Gumau zuwa Magama Gumau akan hanyar su zuwa wurin ɗaurin aure. Allah ya ji kansu da rahama, ya sa aljanna ta zama makomarsu, amin." Legit ta gano cewa an shirya ɗaura auren Garba, wadda ya kasance ɗan sanda, da amaryarsa Khadija Adamu Suleiman da misalin ƙarfe 11 na safe a ranar Asabar. A bidiyon gayyata da marigayin ya wallafa a shafinsa kwanaki kaɗan da ya wuce, ya nuna za a ɗora aurensa ne a babban masallacin Juma'a na Magama a ƙaramar hukumar Hotoro na jihar Bauchi. Wannan lamarin ya girgiza 'yan uwansa da abokan arzikin ango. Wasu daga cikinsu suna ganin kamar mafarki suke yi saboda sun yi magana da shi da safe ranar Asabar. Wata 'yar uwar mamacin, Fatima Alkasim, ta ce, "Ina fata a kira ni a waya a ce min ba gaskiya ba ne, saboda a yau da safe na hau Facebook har magana mun yi da shi, amma wai yanzu ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah ka gafarta wa Daɗi Garba Mustapha." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.